Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Mai kallo da sauraro, ana shirye-shirye ne a nan da kake gani domin tafiya wa'azi a garin Rimin Zayam a unguwar da ake kira Bukaji. An shirya wannan wa'azi gagaruma domin iyaye mata, kamar yadda aka saba. Malama Juwairiya Usman Suleiman ita ce malamar da za ta gabatar da wannan wa'azi a garin Rimin Zayam a garin Bukaji. Mai kallo da sauraro, tun daga gida an haɗu an samu rakiya ta musamman ga waɗanda suka shirya wannan wa'azi. Sun zo har gida domin tafiya da ita malama, kuma alhamdulillah an samu gabatar da addu'a kamar yadda yake a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Addu'ar matafiyi karɓaɓɓiya ce, domin kuwa mun nemi yin addu'a a nemi falala da dacewa da nasara a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Cikin ikon Allah, bayan kammala addu'a, malama ta shiga abin hawa kuma ta zauna da niyyar za mu tafi wannan wurin wa'azi. Da isar mu wannan gari, mun samu nasarar tarba da kuma karɓa kamar yadda tun daga gida dama suka raka mu. Sun tafi da mu, mun tafi lafiya kuma mun isa lafiya. A daidai lokacin da muka isa wannan gari, mun samu tarba a wajen mutanen garin, kuma sun tarbe mu hannu bibbiyu ba tare da nuna ƙasƙanci ko wulaƙanci ba. Yadda ta kasance a kan hanya, babu wata matsala hanyar Jos. Mun tafi lafiya kuma mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah muke roƙo ya sanya ladan wannan wa'azi da kuma nasiha da aka je aka gabatar. Daga isar mu masauki ne suka kai mu, amma mun samu tarba ta musamman wajen iyaye da tsoffi waɗanda suka gayyaci wannan wa'azi, yadda aka yi ta farin ciki da ganin isowar malama. Ana shiga aka miƙa malama zuwa ga masauki. Bayan malama ta shiga masauki, nan take 'yan agaji suka ci gaba da aikinsu kamar yadda yake a tsarinsu. Wannan ba baƙon abu ba ne na duk inda malama ta je wa'azi, 'yan agaji su suke jagorantar dukkan lamura. Mun ga kara da zumunci a wajen waɗannan bayin Allah, domin kuwa sun karrama mu, sun mutunta mu iya mutuntawa. Bayan an kammala hutawa a masauki, aka ɗan ci abinci, sai aka fara shirye-shiryen yadda za a fita a je a gabatar da wannan abin da ya kawo mu. Nan fitowar malama ne yayin da za ta tafi zuwa wurin da za a gabatar da wannan wa'azi. Mata suna can sun jeru, Baba ma Hajiya gashi ta sanya yunifom ɗinta na agaji. An fita domin zuwa wannan guri domin a fara gabatar da wannan karatu da ya kawo mu a wannan gari na Bukaji. Nan malama ce za ta shiga cikin masallaci da mata suka fara taruwa domin gabatar da wa'azi. An kammala wa'azi, an fito a daidai wannan guri da kuke gani. Ga hango malama can yadda take tahowa tare da mata waɗanda suke rakata. Nisa'us Sunna da 'yan agaji gaba ɗaya sun haɗu sun ba da gudunmawa, an shirya mata, an gabatar da karatu cikin nutsuwa. Gaskiya sun ba da haɗin kai, muna addu'a Allah ya amfanar da mu wannan darasi da aka ɗauka. Ban abin da malama ta mai da hankali akan wannan maudu'in wa'azi shine tauhidi, ma'ana nasiha wa mata na gujewa zuwa wajen bokaye da shirka da kuma yadda ake camfe-camfe bayan an musu addu'a da sunan cewa za su ba da wani abu a yanka. Malama ta kausasa harshe akan wannan gurbi. Malama a cikin maudu'in da ta yi magana ta ƙarfafa mata cewa su yi ƙoƙarin gyara alaƙarsu da Allah Maɗaukakin Sarki, domin kuwa kowane lokaci rayuwa takan iya ƙarewa. Malama bayan ta kammala wannan wa'azi da nasihu, ta roƙi mata cewa lallai idan sun koma gidajensu, mazajensu su ga sabon canji na cewa sun zo sun karɓi wannan nasiha, tare da yadda za su zauna da mazajensu. Kamar yadda yake bisa al'adar malama, a duk inda ta je wa'azi takan ba da mata guziri na wasu cututtuka da ke damunsu. Malama a wannan wa'azi ma ta ba da guzirin magunguna yadda mata za su kare kansu, kuma ta ɗauki lokaci mai tsawo wajen amsa tambayoyin waɗannan mata. Mai kallo da sauraro, ka bibiye mu a wannan kafa, za ka ji cikakken karatun da malama ta gabatar, duk da cewa mukan yanko gaba-gaba muna tuttura wa bayin Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi sakayya da mafificin lada. Allah ya sa ladan a mizani. Wassalamu alaikum.